Sai nake ganin da mun dawo maka, ya tafi gidansu, na tafi gidanmu, shikenan mun daina wannan mu'amala, daɗin ya ƙare min. Da haka sai na riƙa san kada a dawo, a ɗan jima, a ɗan yi jinkiri. To waɗannan abubuwa da Nana Khadija wa aka zata sayyidatu Khadija bima sami'atu an karimi sifatul amini wa azimu sajayahu salawatullahi wa taslimuhu alaihi. Nana Khadija sai ta riƙa daga abin da ta ji na kyawawan sifofin nan da ɗabi'o'in nan na kirki da cikar mu'amala da cikar bajinta na Annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Tun daga sannan wannan labarin da ta ji gurin Maisaratu, sai kuma Allah tabaraka wa ta'ala sai jefa mata san Annabi Muhammadu, kuma ta rasa yadda za ta yi, ba don komai ba ita tunani take saurayi kamar manzon Allah, gidan girma, kyan halitta, kyawawan ɗabi'u, daraja, kima. Mun gane ko? Sai ta ga to ni kuma ina wacce na taɓa yin aure har sau biyu, hasali ma ɗanta na biyu shine sa'an manzon Allah, sannan in zo in ce ina son sa, ta yaya saurayin da duk macen duniya za ta yi burin ta aure shi, ina bazawara in ce masa ina son sa kuma ya saurare ni? Wannan abu da ya dame ta, waɗansu malaman tarihi suka ce Nana Khadija har rama ta riƙai. Ka san so in ya kama zuciya, kuma musamman ita mace fa ta fi namiji zurfafa a cikin soyayya ne. Ka gaya kuwa wannan ɗabi'a ce ai haka. Eh, ta fi namiji zurfafawa cikin su. Amin malam. Oh to yau abban naku baya nan, ina jin yana Abuja ne. Eh, da yana nan da ya mai maka da martani. Ai mun gane ko? Shi yasa zaka lura yanzu mace in tana ƙaunar mutum ta aure shi, duk larurar da zai gamu da shi ta rayuwa tana iya juriya ta zauna da shi. Ya gamu da rashin lafiya ta shekara da shekaru tana jinya, tana iya juriya. Amma namiji ba iya wannan juriya. Duk inda ya ga larurar ta abun nan, to me ƙoƙari ne ma zai ce bari a ware ta a riƙa mata komai, amma bari in auro wata. Ai mun gane ko? Yawwa. To Allah ya sa mu dace bala. Mun gane ko? To Nana Khadija dai santa da Annabi ya ratsa ranta har sai da ta kai abin ya fara nunawa, tunaninta ya juya kanta gaba ɗaya, ya juya kansa gaba ɗaya. Shi kuma can Abu Ɗalibin yana can yana ta nazarin, tun da gashi an samu dukiya, ina za a je a nemo manzon Allah aure. To wa baqiyat ala haliha, ita kuma sai ta zauna akan wannan hali nata, tana ta tunanin ta ya za ta kullo lamarin, hatta dakalat alaiha sadiqatuha, har ƙawarta ta shiga, Nafisatu, ita ce Nana Nafisa, ƙawar Nana Khadijatu Kubra, Nana Nafisatu muntu wato bintu Minyatin, yar Minyatin. Fajalasat ma'aha, sai ta je ta zauna tare da ita. Ita ce babbar ƙawar Nana Khadija. Sai ta shiga gurin uwar mummune Nana Khadija, sai ta zauna tare da ita. Suna zaune suna zance, sai ta ga idan ta gaya Nana Khadija magana, Nana Khadija kamar ba jinta take ba. Shine ta tambaye ta, tace ya ƙawata, wai me yake faruwa ne ne? Na ga duk ba ni kike saurara ba, kuma duk kin canja, idan ki duk yayi zuru zuru a wannan kwanaki din, me yake faruwa ne ne? To ni shine sai ta ce abin da yake faruwa ba za ki yi min maganin sa ba, na haka ki ƙyale shi a raina. Ta ce a'a, yadda muke da ke. Ta ce to bari in gaya miki. Ta ce kin ji kin ji kin ji, tunda suka je kasuwancin nan suka dawo, mai sarauta ya zo ya bani labarin Muhammadu Aminu. A duniya ba abin da nake so na aura, ba kuma namijin da nake jin gin nake son ya zama mijina irinsa. Nana Nafisa ta ce ke da kike kin aure yau kuma ke ce kike son aure? Ta ce ai ko bacci ba na iya yi ma saboda tunaninsa. Allahu akbar. Eh, bari wata ta ji yanzu tana kasa bacci kan saurayinta, ta ce ake sunna ne ke. Nana Nafisa, Allah ya ƙara mata yadda. Annabi ya riƙa girma Nana Nafisa. Nana Nafisa tana jin haka sai da ta ƙara gaya mata, ce to ai kin ji kin ji kin ji kin ji. Ta ce to amma wannan abin kike ɓoyewa har ma ki sa ciwo ya kama ki, in baki gaya min ba za ki gaya? Sai ta ce to ko baki sani ba, ni ce zan nemo miki mafita. Ta ce ta yaya? Ta ce tashi zan yi in je in gaya masa.
Mun gane ko? Shi sa da yawa muna tarihi nake gaya mana me wa iyayen mu addu'a. Wallahi masu ƙaunar Annabi Muhammadu ne. Wannan sunan Nafisatu ya daɗe a cikin wannan al'ummar. Kuma wannan tarihin, wannan dalilin shi yasa Bahaushe ya riƙa sa Nafisatu. Sai sunanta Nafisa. Yau babbar ƙawa, mala ya yi Nafisa. Ai shikenan, Nana Khadija ta ce to shikenan ki je ki gaya masa. Yaushe za ki je ki gaya masa? Ta ce sai gobe. Ta ce me ya hana ki je yanzu? Ta ce a'a, a bari sai gobe. To kuma ka ji goben kuma Nana Khadija sai ta tsorata kuma, sai kuma take neman kar ta je ta gaya masa ko ba zai yadda ba, kuma ta ƙara samun damuwa. Ta ce ki ba komai. Kawai sai ta tafi nan Nafisa ta je ta kai tsaye ta je ta samu manzon Allah. Ta ce tana son ganinsa. Suka zauna, sai da suka zauna bayan sun gaisa sai ta faɗi madarar sunan. Ta ce ya Muhammadu, ma yamna uka an ta tazawwaja, me hana ka kai aure ne? A'a. Wada. A'a. Ai kai ko kai saurayin yanzu mace ta kiran ka tace me ya hana ka kai aure ne, ka san da labari a ƙasa. To nan da nan Annabi sallallahu alaihi wasallama an ce sai ya fahimci manufarta, sai da ya yi murmushi, bai gane dai maganar akan wace ce ba, amma ya fahimci zancen aure ta zo masa da ita. Sai ya yi murmushi, sai ya ce ma fi ya ji shay'un atazawwaju bihi, ba abin da zan aure da shi a hannuna. Auren garin nan ai na masu kuɗi ne yanzu. Wabtasamat Nafisatu, ita ma Nafisa sai ta yi murmushi. Shi da kuka yi murmushi ni ma na daga kai na dan zuba muku ido. Ita dama shine abin da zai bi ba. Sai ta yi murmushi, sun maƙalar, sannan sai ta ce fa in kufita wa du'ita ila mali wal jamali wa sharafi wal kafa'ati fa hal tujibu? Mun gane ko? Sai ta ce a matsalar ba ta kuɗi ba ce ba, mu yanzu abin da muka zo maka da shi yanzu da za a isar maka a tunkuɗe maka maganar talauci kuɗi ɗin nan, kuma ai kiran ka zuwa ga ita samun dukiya ɗin, ga kuma ka samu kyakkyawar mace kuma maɗaukakiya wacce za a isar maka komai a aurenta, fa hal tujibu, za ka yadda, za ka amsa? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa man? Eh mana, a oh haka ba, a faɗa tukunna mu ji wani ɓangare ne, ina ne? In gane. Shi yasa Abdullahi dan Abbas yake cewa in za ka yi aure to kakkai cinikin kifi a ruwa. Ka kirawo mai su ka ce to zan baka ₦1,000 duk kifin farko da ka kamo nawa ne, amma zan biya ka 1,000. To ba lallai ya kamo wanda za ka gani ka ga kana so ba. Ka bari ya kamo ka gani, in ka gani mun gane sai ka taya. To don haka idan aka yi maka bayanin mace, duk da dai shari'a ta yadda baka taɓa ganin mace ba a gaya maka sifa da halayyarta, ita ma a je a gaya mata naka, in ta yadda baka ganta ba baka ganta ba, ka miƙa sadaki kuma a ɗaura aure. In ta zo ka yi duƙi ka ganta, ta yi duƙi ta ganka. Kun gane ko? Yawwa, shari'a ta yadda da wannan, amma me a gurin Abdullahi dan Abbas in son samu ne ka je ka ganta ta ganka. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai sahabin da ya zo ya gaya manzon Allah, ya ce yana neman aure, ce ka je ka ganta ta ganka? Ka je ka ganta, me yiwa za ka ga wani abu da zai daɗa kiran hankalinka. To kaga ka je ka ɗan gani. Yawwa, ɗan gani aka ce fa ka je ka yi. Ka ganta ta ganka. To don haka manzon Allah sai ya ce wace ce wannan? Fa in wafaqat faqad qabiltu. Idan na ga ta dace to zan karɓa. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ai shikenan ita Nana Nafisatu tana daga kai sai ta ce to ba wata bace ba, kyakkyawan nan mai kyan halin nan. Ka san ba kyau ba kyan hali. Duk kyan mace in ba kyan hali mummuna ce. Kuma shi sa malamai suka ce duk munin mace kuma inda kyan hali kyakkyawa ce. Kuma kai za ka gane maganar malamai, akan sami tsaleliyar mace har ma a riƙa misali duk layin ko duk ariyar ba mai kyanta, sai ka ga wani ya zo ya rikice ya haukace duk ya zuba dukiya ya aure ta, ɗan watanni ko 'yan shekaru kuma sai ka ji ya sako ta. A lokacin da za ka je ka ce mai dogon hancin nan ka sake, ya ce a gajeren hanci ne da ita. Lokacin munin ta yake gani.
Mun gane ba? To don haka ta ce